Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni kashi na 26. Wanka ne na sanya doguwar rigar bacci mai ɗan taushi saboda yanayin garin ana zafi. Falo na fito, kafin na zauna sai da na zuge labule domin haske ya shigo. Tunda harabar gidan da fitilu ko ina, gurina ne kawai babu fitila, to idan na buɗe labule haske yana shigowa, don tun ina jin tsoro har na saba. Zamana ina saƙa wasiƙar jaki har lokacin da na ji agogo ya buga 10 daidai na dare. Na sauke zazzafar ajiyar zuciya tare da gyara kwanciyata kan dogon kujera. Ina tunanin Baba Asabe da sauran 'yan uwa da mahaifina. Hawaye ne suka zubo min, na sa hannu na goge, wasu na sake zubowa. Cikin wannan yanayin ne ya shigo ya same ni, na yi saurin juya fuskata baya ina rintse idona. Sallama ya yi bata amsa ba, kuma ya ga sanda ta juya baya a lokacin da ya shigo. Bai ajiye abin a ransa ba, ballantana ya dame shi. Kawai abin da yake nazari shine yarinyar ta samu dama a kansa ne tunda ta fahimci irin azababben son da yake mata. Dama kuma taƙidin mata ne hakan. Matuƙar sun fahimci namiji na ƙaunar su, shikenan iskanci iri-iri zai biyo baya. Ya zauna a gefenta tare da riƙo hannunta kafin ya buɗe muryarsa yanda za ta ji ya ce, "Na zama dodo ko abin gudu ko Shahida?" Shiru ba ta yi magana ba, sai ya ɗora da faɗin, "Ki tashi mu tafi can cikin gida, na gaji da zaman ki a nan gurin tunda wasan kwaikwayon ya ƙare." Tashi na ina kallon sa, shi ma ya tsira min nasa idon wanda nake hango tsantsar gajiya a ciki. Na ce, "A'a, ka bar ni a nan tunda dai kai ka ajiye ni, kuma nan ɗin kaga ya fi cancanta da ni." Ya ce, "Ba zai yiwu ba, dole za ki koma cikin gidanki da zama, ki yi rayuwa mai kyau kamar yadda kowace mace take a gidan aurenta." Cikin rauni na ce, "Kada ka manta fa, da bakinka kake faɗin kuɗi ka bayar aka baka ni, to me zai sanya ka ajiye ni a guri mai kyawu?" Shiru yana kallo na, na goge hawayen da ke zubo min na ce, "Idan ka manta ni ban manta ba, babu irin cin mutuncin da baka yi wa mahaifina ba, duk da na san halinsa ne ya janyo masa cin zarafi, saboda haka ni zan yi a cikin gidanka, domin ni wannan auren har yanzu wasan kwaikwayo na ɗauke shi." Ransa a ɓace ce, "Kada ki sake kiran aurenmu da wasan kwaikwayo, kin ji ko?" Kaina na ɗauke tare da faɗin, "Ai kai ka shirya kuma kai ka bada umarnin sunan shirin fim ɗin naka wasan kwaikwayo." Na sake maimaitawa duk da ya nuna baya so, ban ji shakka ba. Shiru falon yayi, ni da shi kowa da nazarin da yake yi. Ganin kawai ya tusa ni a gaba yana kallo yasa na yunƙura zan tashi. Sai ya riƙe min hannu, still idonsa yana kaina. Gaba ɗaya jikina ya mutu domin bana iya jurar wannan kallon nasa. Ya ce, "Na je Jibiya ban faɗa miki ba, duk suna gaishe ki. Za ki yi baƙuwa cikin satin, Sadiya za ta zo ku gaisa." Shiru na masa, ya sake rintse hannuna da ke cikin nasa kafin ya ce, "Ina ganin dai har yanzu wahala ta bata ƙare ba. Zan ci gaba da addu'a tare da fara dubawa daga cikin masu rububina." Kallonsa ne tare da jin faɗuwar gaba, duk da cikin zaurance ya yi maganar, na fahimci abin da yake nufi. Duk sai na ji rashin daɗin furucinsa, amma ban nuna a fuskata ba, na yi saurin ɗauke kaina. Ya miƙe tsaye tare da zuba hannuwansa cikin aljihu ya ce, Na tafi ko na zauna na taya ki kwana?" Da sauri na ce, "Ka je kawai." Ya yi tsayuwar minti 2 kafin ya kama hanyar fita. Na bi shi da kallo, zuciyata na wani irin tunani akan kalamansa. Washe gari na tashi sukuku, babu kuzari ko kaɗan a jikina. Dalilin mafarkin da ne haka dai na gudanar da komai cikin rashin nutsuwa. Na gama uzururruka na, sannan na zauna karya kumallo, kana na sa hijabi a jikina kamar da ko da yaushe na nufi cikin gida. Lokacin da na shiga falon shiru babu kowa, jikina a sanye na sake wata sallamar a karo na uku, babu wanda ya amsa. Sai jikina ya ƙara mutuwa, cikin zuciyata nake addu'ar cewa Allah ya sa lafiya. Motsi na ji can saman bene inda ya kasance turakar mai gidan. Da sauri na ɗaga kaina ina kallon gurin, Hajiya ce take saukowa daga benen, idanuwan ta jawur da alama kuka ta. Gabana yanke ya faɗi. Cikin rawar baki na gaishe ta, ta amsa min a sanyaye kafin ta ce, "Ki hau sama, mai gidan naki ba shi da lafiya. Jiya da dare ciwon sa ya tashi ba mu rintsa ba." Ƙafafuna suka shiga rawa, na kasa gaba na kasa baya, kawai na zuba mata ido. Ƙwalla duk ta cika kwarmin idona. Ta ce, "Ki wa Allah da Annabi ki kwantar da hankalinki a gidan nan, ki ba wa mijinki kulawa, wallahi ba mu da mummunan manufa a kanki. Ba na raba ɗaya biyu, ɓacin ranki ne ya haddasa masa ciwon sa tashi." Da sauri ta ce, "Wallahi ba haka ba ne Hajiya, ni ko me ne masa da har ciwon sa zai tashi a kaina? Kada fa ki manta manya irin su dole ba za ki raba su da cututtuka ba. Bayan haka kuma abubuwa sun yi masa yawa na harkokin yau da gobe, amma kada ki alakanta ciwon sa da damuwata." Murmushin takaici ta kafin ta ce, "Duk abubuwan da ke faruwa a tsakaninku ina da labari, domin Sadiku baya ɓoye min komai. Ki sani cewa a gurin ki ne kaɗai muke sanya rai za mu samu natsuwa, gashi ke kuma kina yi mana wani irin kallo na rashin yarda. Wannan ce babbar damuwarsa, gashi ya sanya ki a ransa sosai. Ki duba irin ƙaunar da yake miki, dan Allah ki zauna da shi." Duk yadda na so da na ɗaure abin ya gagara.
Hawayen da nake ɓoyewa suka suɓuce. Na ce, Hajiya, wallahi ba ni da laifi, zuciyata ce. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin na kawar da komai, na zauna tare da ku kamar yadda kuke buƙata. Ta saki fuskar ta tare da faɗin, to shikenan, Allah ya baki iko. Na amsa da amin. Kafin na fara hawa ƙafar benen cikin sassarfa, zaune a kusa da shi na samu Shukura tana kuka tare da rungume hannunsa a ƙirjinta, fuskar ta jiƙe da hawaye. Sai duk suka bani tausayi ita da shi. Mafarkin da na yana nema ya tabbata. A sanye na ƙarasa bakin gadon wanda tun da na shiga ɗakin yake kallo na, kuma bai daina ba har na zauna a kusa da shi. Ta kalle ni a banza ce kafin ta ja tsaki mai tsayi wanda duk rashin jina sai da kunnuwana suka amsa sautin tsakin. Kaina kawai na sunkuyo, ita kuma ta tashi ta fita daga ɗakin tare da bugo ƙofar da ƙarfin gaske. Tunda na sunkuyar da kaina bai ɗago ba, domin na ji ciwon kallon banzan da ta min tare da tsakin da ta ja min. Sautin maganarsa na ji, na ɗago kaina ina kallon sa. Ya sake maimaita maganarsa wacce yake da tabbacin cewa ban ji ba. Wannan karan da sauti mai ƙarfi ya yi magana. Ki yi haƙuri, ya faɗa tare da kamo hannuna. Yana ƙoƙarin tashi zaune, sai kawai na tsinci kaina da taimaka masa ya tashi. Na jingina masa filo a bayansa kafin na koma na zauna. A natse na ce, ai ku za a bawa haƙuri. Ya ce, saboda me? Murmushin takaici ne kafin na ce, na ga gaba ɗaya kun ɗauki laifi kun ɗora min, domin na shigo na ga Hajiya tana kuka tana shaida min cewa damuwa ta ce ta haddasa ciwon ka ya tashi. Bayan haka kuma a gaban ka Shukura ta ja min tsaki tana min kallon banza. Idan da matsala kawai ka rabu da ni, domin ni bana so shiga cikin zargi. Bayan da bakinka ka faɗi ga wacce ta haddasa maka ciwon tun fil azal, amma ana neman ɗora min jakar tsaba. Ki yi haƙuri. Wannan kalmar ya furta kafin ya rintse idonsa. Alamun sun nuna baya buƙatar doguwar magana. Na ce, ya jikin naka? Da sauƙi, ya faɗa ba tare da ya buɗe idonsa ba. Shiru ɗakin yayi na 'yan mintuna kafin na ce, yanzu me kake buƙata? Buɗe idonsa yana bi na da kallon mamaki. Fuskata na saki amma ban ce komai ba. Ya girgiza kansa tare da faɗin, ba abin da nake buƙata a gare ki sai alfarmar ki zauna tare da ni, ki kuma cire shakku a kaina. Bayan haka kuma ki riƙe ni amana. Jim na yi na minti 2 kafin na ce, shikenan, zan yi. Zan yi ƙoƙarin ganin na yi hakan muddin zan fita daga zargi, dan bana so wani abu ya same ka mutane su ce ni ce sanadi. Murmushi yana min wani irin kallo kafin ya ce, babu wanda zai zarge ki dan kin taka sawun ɓarawo. Kin ƙarasa gawar da ba taki ba, daman can bani da cikakkiyar lafiya. Ko da Hajiya ta yi wannan maganar ba da wata manufa ba, ta yi ne domin ki gyara kuskurenki, ma'ana ki zama mai kula da mijinki domin ki samu rabauta a ranar gobe kiyama. Sunkuyar da kaina ne tare da wasa da yatsun hannunsa. Ya tashi a hankali ya nufi banɗaki cikin ƙwarin jiki. Sai kawai na tsinci kaina da bin sa da kallo da tausayinsa kaɗan a cikin raina. Gadon na shiga bi da kallo kamar mai neman wani abu. Wayoyinsa ne a kai, sai farin gilashinsa da kuma littafin Hisnul Muslim a ajiye a gefe. Sai kuma ƙamshin turarensa da ya mamaye ɗakin. Komai nasa a tsanake, babu harigido a ciki. Dattijo ne mai kamala da halin dattako. Ajiyar zuciya na sauke tare da tsirawa ƙofar banɗakin ido. Fitowarsa daga banɗakin yasa na yi gaggawar ɗauke kaina. Kai tsaye ƙatuwar wardrobe ɗin da ta cinye bango guda ya nufa yana neman kayan sanyawa. A natse na je na tsaya a kusa da shi tare da faɗin, ka je ka zauna na duba maka kayan. Kallo na yi da mamakin maganata. Sai na ɗan saki fuskata tare da sa hannuna kan kayan nasa ina dubawa. Ba ankara ba kawai na ji shi a jikina ya zagaye ƙuguna da hannuwansa tare da ɗora haɓarsa a kafaɗata. Cikin faɗuwar gaba na jiyo rigar da ke hannuna ta faɗi a gurin. Ƙoƙarin ƙwace jikina nake yana sake matse ni a jikinsa da ke wani irin kakkarwa. Ƙafafuna suka shiga kyarma jin yadda yake yawo da hannuwansa a sassan jikina. Kuka na sa tare da ture shi da ƙarfi na matsa gefe. Ina gyara zip ɗin rigata da ya zuge min. Da azama na kama hanyar fita, sai ya saurin tarar gabana. Ya sanya makulli a jikin ƙofar ɗakin ba tare da ya ce komai ba. Ya ja jikinsa ba ƙwari ya hau gado ya kwanta har da jan bargo. A sanye na ce, ka buɗe min ƙofar na fita. Shiru ya bai ce min komai ba. Ganin haka ya sanya na zauna kan kujera tare da zabga tagumi. Abin da ya min yanzu ya tsorata ni. Mutumin da ba shi da lafiya? Motsin taɓa ƙofa na ji, sai na yi sauri na kulle shi. Na kalle shi, har yanzu yana cikin bargo a lulluɓe. Na ce, za a shigo fa. Shiru babu amsa. Wurinsa na nufa domin neman makullin. Ya buɗe fuskarsa da alamun bacci ya bani makullin da faɗin, amma dan Allah kada ki ce za ki koma wannan gurin. Ina buƙatar ki zauna tare da ni. Ina neman wannan alfarmar. Jikina ne ya yi sanyi jin yana haɗa ni da Allah kamar ya san ƙudurina kenan. Ni kaina ina jin wani iri a duk lokacin da yake ƙasƙantar min da kai. A sanyaye na je na buɗe ƙofar. Shukura ce ta shigo hannunta riƙe da kwandon abinci. Wani irin wulaƙantaccen kallo ta yi min kafin ta wuce cikin ɗakin. Sosai raina ya ɓaci da iskancin da yarinyar take min. Idan ta yi min wulaƙanci a can baya na yi haƙuri, to yanzu zahirin gaskiya ba zan iya jura ba, domin kuwa a matsayin uwa nake a gurinta, ko tana so ko ba ta so.
Dole ta girmama ni kamar yadda za ta girmama mahaifinta. Idan ma ba za ta gaishe ni ba, to ba zan jure kallon banza da zagi ba. Ƙofar na rufe, na je na zauna ina kallon ta tana faɗin, "Daddy, ka tashi ka ci abinci, ka sha magani." Na kalle ta babu walwala a fuskata, na ce, "Ki rabu da shi, ki rabu da shi mana, ko ba kya ganin bacci yake yi?" Ta juyo a fusace tare da cewa, "Kin ga malama, kada ki min shishshigi." Kafin na yi magana har ya buɗe fuskarsa, rai a ɓace ya kalle ta da faɗin, "Tunda kin kawo min abincin, tashi ki je kawai." A sanye ta tashi ta fita kamar ta fashe da kuka. Na kalle shi yana ƙoƙarin sake rufe fuskarsa, na ce, "Yana da kyau ka tashi ka ci abincin sai ka sha magani ko?" Minti 2 da magana ta ya tashi tare da cire bargon da ke jikinsa, ya sauko da ƙafafunsa ƙasa, sai kuma na ga ya dafe kansa da duk hannuwansa. Ana haka sai jikina ya yi sanyi, na tashi na je kusa da shi na zauna. Cikin zuciyata nake jin ɗan tausayinsa. Da alama yana jin jiki, daurewa kawai yake yi. Kafaɗarsa na dafa a hankali na ce, "Sannu, kanka ne yake ciwo ne?" Girgiza kansa ya ba tare da ya kalle ni ba. Na sauke ajiyar zuciya da faɗin, Na ga ka dafa kai ne, shi ne nake tunanin ko ciwon kai ne ya matsanta maka." Ya cire hannuwan nasa tare da zuba min ido. Kasa kallonsa ne sakamakon ganin yadda ƙwayoyin idanuwansa suka sauya jajajar. Yanayin kallon da yake min ne ya sa jikina mutuwa, gabana kuma na ci gaba da faɗuwa. Hannuna ya riƙe tare da faɗin, "Ina da damuwa mai tsanani." Na yi shiru ina kallonsa, ya ci gaba da cewa, "Kasancewarki a kusa da ni ya janyo min sha'awa mai tsanani. Gashi idan ina cikin wannan halin bana iya sarrafa kaina." Na kalle shi a lokacin da yake bin ilahirin jikina da kallon ƙurilla. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, ya yi sanyi sosai. Hannunsa da ke riƙe da nawa sai kakkarwa yake. "Yanzu me kake buƙata?" Na tambaye shi duk da na harbo jirgin nasa. "Ki mallaka min kanki a wannan lokacin," ya faɗa tare da kusantar jikina. Kai na girgiza alamar ba zan iya ba. Ya ce, "Saboda me?" Shiru na yi ban bashi amsa ba saboda na san da cewa ba ni da wata hujja. Rungume ni ya yi tsam a jikinsa yana makyarkyata. Kuka na sa ina ture shi tare da faɗin, "Ka rabu da ni don Allah." Cikin kunnuwana na ji yana faɗin, "Ki taimaka min na rage damuwa ta shekara da shekaru matata. Ba zan cutar da ke ba." Ni dai a'a, ban shirya faruwar hakan ba. Cikin shagwaɓa da sangarta na yi maganar ina ƙoƙarin raba jikina da nasa. Yanda na fahimci hakan da nake kamar ƙara masa ƙarfin gwiwa ne, domin rikicewa ya sa ƙarfi sosai ya kwantar da ni kan gadon ya yi min rumfa. Sosai na yi mamakin abubuwan da yake min tamkar ba mara lafiya ba. Hannayensa sai yawo suke a sassan jikina. Gaba ɗaya gwiwata ta yi sanyi sakamakon abubuwan da yake min. Ƙamshin jikinsa ma ya taka muhimmiyar rawa gurin hana ni ƙwatar kaina. Kamar a mafarki muka ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Da saurin gaske ya sauka daga kaina tare da juyawa domin ganin waye ya shigo. Gefen rigarta kawai muka yi katarin gani domin da sauri ta bar gurin ba tare da ta rufe ƙofar ɗakin ba. Takaici ya sa na fashe da kuka da faɗin, "Ka gani ko?" Ba tare da ya ce komai ba ya juyo da nufin sake kwantar da ni, sai na matsa gefe da sauri ina gyara wuyan rigata. Sauka ne daga kan gadon, ƙafafuna sai rawa suke, na ce, "Yanzu kai wannan abin ya za a yi su yarda baka da lafiya?" Murmushi kawai ya tashi ya shiga ban ɗaki ba tare da ya ce min komai ba. Na zauna kan kujera, gabana sai bugawa yake. Komai yana buƙatar sirri. Ya zama dole ya taka wa yarinyar nan birki ta daina bankaɗo mana ɗaki tana shigowa ba tare da neman izini ba. Ko da ya fito daga toilet ɗin ban iya kallon sa ba saboda towel ne ɗaure a jikinsa. Cikin zuciyata na ce dole ciwo ya yi ta damunsa ko da yaushe cikin watsawa jiki ruwa. Ban ɗakin na shiga na tsaftace jikina domin ni kaina ban yarda da kaina ba. Abin da ya faru a tsakanin ya sa wandon da ke jikina ya ɓaci. Wankewa na yi na shanya a ban ɗakin, na fito na same shi a zaune ƙasan kafet yana duba wayarsa. Har na yi nufin zama kan kujera na ji maganarsa. "Kada ki zauna, zuba min abincin nan," ya faɗa ba tare da ya kalle ni ba. Na zuba masa daidai gwargwado na ajiye a gabansa. Niyyar barin gurin na yi, ya ce, "Zauna, ina so mu yi magana." Zama na kaina a ƙasa, ya ajiye wayar hannunsa a gefe kafin ya kalle ni ya ce, "Za mu ci abincin tare ko?" Girgiza kaina nai, ya ce, "Me kika ci to?" Shiru ne masa tare da ɗauke kaina, ya ce, "Na fara gajiya fa da wannan abubuwan da kike min. Zan kai ƙarar ki gurin mahaifinki." Kallonsa ne da mamakin maganarsa, ya ce, "Ƙwarai kuwa, ki kalle ni da kyau, kin san a shekaru na haife ki ko? Amma na ajiye girma na ina rarrashin ki duk don mu zauna lafiya. Kina min wasu abubuwa saboda kin fahimci cewa Allah ya jarabce ni da son ki, shin ko ba haka ba ne?" Ban ce masa komai ba, ya ci gaba da cewa, "Ki kula da ni a matsayin mijinki, ki yi ƙoƙarin sauke haƙƙina da ke kanki, kada ki zalunce ni. Sannan ina so ki ɗauki wannan al'amari a matsayin ƙaddararki, kada ki butulce wa Ubangiji mana. Da can kin yi soyayya da mahaukaci mara galihu, sai kuma Allah ya sauya tunaninki, kika tsinci kanki a matsayin matar babban mutum wanda ya shallake tunaninki. Shin me ya kamata ki yi?" Jin na yi shiru ban ce komai ba, ya ci gaba da cewa, "Allah subhanahu wata'ala za ki godewa a bisa ni'imar da ya maki.
Duk waɗannan abubuwan da kike min kamar ƙara min ƙarfin gwiwa kike yi, domin ni ba zan iya rabuwa da ke ba har abada, dan kin zama jinin jikina. Ya ƙare maganar tare da tsira min ido. Na ce, ni yanda zan yi rayuwar aure da kai ne ban sani ba. Sirtaccen murmushi kafin ya ce, saboda na miki tsufa ko?